Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan mahaifanka da rahama. Amin ya hayya qayyum da aramma da sauran yan uwa duka da ke sauraro. Ya kuma musu sakamako da aljanna madaukakiya. Amin ya hayya qayyum. Malam, menene mafita ga wanda mahaifiyarsa ta bar duniya tana fushi da shi? A yanzu rayuwa ta masa kunci, amma mahaifinsa yana raye. Menene abin da zai yi? An yi wannan tambaya zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahmatullahi alai a cikin Nurun Aladdar fatoyi da yake amsawa. Ya fara magana da tausaya wanda ya samu kansa a wannan hali, ya ce fa uququl walidain amruhu khatirun jiddan. Ya ce tozarta haƙƙin iyaye uwa da uba, ya ce wallahi al'amarin iya da hatsari mai girman gaske a ce mutum ya taɓa haƙƙinsu yana da abun yana da hatsari mai girman gaske. Ya ce wahiya kabiratun min kaba'iriz dhunub. Taɓa haƙƙin iyaye yana daga cikin manya-manyan zunubai a wurin Allah wanda suka fi kowanne girma. A wani babi ma daga shirka sai kuma taɓa haƙƙin iyaye ake kawowa. Daga an ce shirka sai a ce to iyaye. In mutum ya taɓa haƙƙinsu bayan haƙƙin Allah na tarayya to sai na iyaye. Ya ce da haka iya daga cikin kaba'irin zunub, mafi girman zunubai a rayuwa da mutum zai iya aikatawa. Kuma yaddarsu na jawo shiga aljanna, fushinsu akan mutum yana jawo masa fushin Allah subhanahu wata'ala tun a nan duniya har zuwa lahira. Don haka ya ce bala'i ya kai bala'i, fitina ta kai fitina a ce mutum ya taɓa haƙƙin iyaye, musamman wacce take uwa, wanda ita idan ma ana neman yafiyar zunubi ita ake kyautatawa. Wani mutum ya samu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, ya ce masa, ni ne na yi zunubi na kuskure har ya sa kuskuren ya sa ya kashe mutum. Don Allah akwai wani aikin alkhairi da idan na yi Allah zai iya yafe mini wannan zunubi nawa? Sai ce za a iya samu. Sai ce masa, mahaifiyarka tana raye? Sai ce masa ba ta raye. Allah ta'ala alam. Bismillah, za mu tashi a darasi na 12 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1441, muna cikin suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا، ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا، واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
تفضل.